Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, wanda yau ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma muna tare ne da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar ta Leadership a Yau, wata ke fita a kowace rana. Da kuma da shine za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Nasiru, barka da kasance tare da mu wannan ɓangare.
Assalamu alaikum.
Don kusan zai ce yawan manyan labaran da suka ɗan yi fice a jaridun da yi akwai wato irin maganar da babban kwamandan hafsoshin sojin Najeriya, Major General Lucky Irabor, na cewa ai soji za su hallaka duk wani wanda aka gani a daji wanda kuma aka tabbatar ba wai jami'in tsaro ba, musamman wanda aka gani da makami kamar bindiga makancin haka. Kusan za mu iya cewa wani ɗaya daga cikin kusan kamar wani ɓangare ne na irin umarnin da shugaban kasa ya bayar na kwanaki cewa su soji kada su raga ma duk wanda suka gani da makami a cikin daji. Sannan akwai kuma magana ta fito daga wajen dattawan Arewa, wanda ke magana cewa irin har-haren da ake samu a wannan tsakanin bai rasa nasaba da rashin samun ingantacciyar gwamnati ko kuma gazawa ga sha'anin harkar shugabanci. To bari mu fara ga shi wannan magana da shi Irabor yayi na cewa ai sojoji za su miƙe su ɗauki wannan mataki domin a ga cewa an gaggauta kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasa. Ya kallaci wannan jawabi da ya a daidai lokacin da ake wani taro na musamman akan sha'anin harkar tsaro.
Wato wannan magana da ya faɗa ba sabuwar magana ba ce, domin sojoji ko a waɗancan shugabannin rundunonin tsaro da suka gabata sun sha cewa za su ɗauki mataki mai tsauri na tabbatar da cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro. To ta inda wannan magana ta ɗan sha bamban da tasu, kusan zan iya cewa ta hanyoyi biyu ne. Na farko, a yanzu ne ya fito yake cewa idan an ga wani mutum wanda yake yana riƙe da wani makami ko kuma wanda yake ba jami'i ba ne, a gan shi a jeji, to za a kakkaɓe shi kawai.
Wanne yake da ba a wannan da ba a yin hakan.
Da dai sai dai ka ji an ce lalle za a ɗauki matakin kawo ƙarshen abin, za a kai hari, za a yi kaza, za a yi kaza, ku kuka da kanku, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Amma yanzu sun zama specific cewa kawai in duk wanda suka gani za su gama da shi. Sannan na biyu, abin da zai sa a kuma kallon magana a matsayin wani kamar mataki na daban shine wato waɗannan sababbin shugabannin rundunonin tsaro ne suka zo. To watakila tunda ba a gwada su ba, in suka faɗi magana za a ba su dama a kalla a ga me za su yi tukunna. Ta yi su zo da wani sabon salo, irin alkawuran da aka samu a baya ba a iya cika su ba, watakila waɗannan na yanzu su nasu alkawarin zai iya cikuwa. Kuma ƙari kan wannan shine, idan ka kalli abin, dama haka ya kamata gwamnati ta yi. Ya kamata gwamnati, duk wannan zancen da ake ta yi wai za a je a yi sulhu da mutane, a yi kaza, 'yan ta'addan na 'yan bindiga a rarrashe su, a yi kaza, ba aikin gwamnati ba ne. Sha faɗi wannan, gwamnati ba ta da alaƙa da sulhu da wanda yake mai laifi ne. Kawai ita gwamnati abin da ya kamata ta yi shine ta hukunta, ta ɗauki mataki, kuma matakin nan ba zai yi wa wasu daɗi ba, sai an yi wannan haƙurin. Akwai mutanen da matakin da sojoji za su ɗauka da ka ƙarshen abin nan sai ya shafi mutanen da suke innocent people ne ma, domin ai daji da kake kallon sa akwai mutanen da a ciki suke rayuwa kuma ba masu laifi ba ne, amma masu laifi za su zo su fake da su. Ya jami'ai za su gane kawai a duk wanda tsautsayi ya kai shi kawai a share don a kawo ƙarshen abin gaba ɗaya. Da haka abu ne gaskiya wanda yake muna fata ya nasara.
Kusan yi maganan kusan akwai tsare-tsare da kuma sabbin hikimomi za a yi amfani da su, musamman wato yin amfani da hanyoyi na zamani ta yadda za a fuskanci wannan ta'addanci. Kuma ya da jaddada cewa ai jami'an tsaron kusan kamar yanzu sun shirya kuma suna ci gaba da shiryawa domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci a ɗan gajeren lokaci. Wanda ke kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, mun san irin alƙawarkan da aka ta yi a baya, kuma ko shi kan shugaban ƙasan ba daɗewa ma yi wannan alƙawari kamar makamantan hakan cewa Za a tabbatar ba a sake sace ɗalibai kuma an kawo ƙarshen ta'addanci na ɗan gajeren lokaci.
Amma nan maganar wani ne ya ci masa baki da albasa.
To amma har yanzu kuma abubuwan sun To ya kake ganin alamun cewa
Zancen ba za a sake ɗalibai ba.
To ta kake ganin cewa su wannan wani irin tsari kake gani kamata ce su fara zuwa da shi, ko kuma ce su yi saurin zuwa da shi da farko, wanda ke tabbatar da cewa duk wannan abubuwan da suka sa a gaba za su iya kawo ga nasara?
Eh, to ka san kamar yadda aka faɗa dama, in kana magana da masana tsaro za su gaya maka abubuwan tsaro sun ɗan cancanja. Dole yanzu a dinga amfani da hikimar zamani, na'urori da abubuwa na fasahohin zamani. To kuma kaga sun kawo maganar a ciki. Ƙari kan wannan, samun bayanai, intelligence report, wannan zai kuma taimaka wajen ganin ko da saboda zai iya yiwuwa yanzu a je a kai harin ta, musamman tunda yanzu an ce za a kai hare-hare, za a yi kaza, za a yi kaza, za su iya fiffita su gudu. To bayanai yanzu za su sa a gane in sun fita ina suka yi, kuma a nan za a iya gane cewa ma sun ma fitan ko ba su fita ba. Duk sai an samu waɗannan bayanan. Sannan an kai harin an gama da su, gyauran da suka shigo cikin gari ya za a yi da su? Duk bayanai su za su samar da wannan. So dole yanzu dai mu ba su uzuri mu ga me za su iya.
To na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wanda ya fito daga wato ƙungiyar ta dattawan Arewa, wanda ke nuna cewa irin yawan har-hare da ake fuskanta na ta'addanci da kuma rashin samun haɗin kan ƙasa, inda kusan kowane ɓangare yake fasuwa da nahi bayanai ko kuma wasu kalamai waɗanda suke barazana ga sha'anin harkar tsaro, sun nuna cewa bai rasa nasaba da rashin samun wato kamar ingantacciyar gwamnati a ƙasa. Kusan hija wannan abu ya kallaci wannan kalami.
To gaskiya ko ni a baya na taɓa maganan nan cewa wasu abubuwan da suke faruwa akwai rashin kamar ingantacciyar gwamnati ko rashin jajirtaccen shugaba ko wani a makamancin wannan. Amma a yanayin yadda abubuwan yanzu suke juyawa, in ka kalla sai kaga kamar ba haka ba ne. Ta yi koma waye a kai yanzu za ka iya kallon cewa a waɗannan matsalolin da ake faɗa za su iya faruwa. Wani lokacin an ce mai kallo ba gwanin kokawa ba ne. Kai da kake gefe akwai abubuwan da baka ganewa, sai in ka shiga sannan za ka gane wasu matsalolin. To ba mamaki, tabbas wannan gwamnatin akwai matsaloli kuma abubuwa ba su tafi yadda aka zace su ba, amma ba lalle ba ne a ce wai rashin ingantacciyar gwamnati ne ya ja matsalar. Wato ni ina kallon abin wani lokacin kama akwai zamani ma a ciki. Shi kansa aikata miyagun laifukan ya canja yanzu, kamar yadda ƙasashe suke, kamar yadda gwamnatoci suke, kamar yadda komai suke, haka su ma masu laifi suke.
Su kansu.
Su ma kamar wata gwamnati ce, kamar wasu majalisar ɗinkin duniya ce su ma da su. Suna da network, suna haɗa baki, suna da dabaru. Misali, za ka ga akwai mutanen da za ka ji an ce an kama su sun aikata garkuwa da mutane ko na makamancin wannan, sai gansu a talauce, sai ka gansu in suna faɗar abin da aka ba sai ga bai taka kara ya karya ba, alhali kuma miliyoyin kuɗi suke karɓa. Ina kuɗin suke tafiya? Wannan zai gwada maka cewa lalle kenan akwai wani abu da yake a ɓoye ba a san shi ba, wanda bai fito fili ba.
To Nasiru, kusance wannan abiyu, kusance wannan kalamai ya fito ne daga cikin wata takardar baya yada labarai wata samu sa hannun shi daraktan yada labarai na ta wannan ƙungiya da takin Baba Ahmed, wani ke duk a cikin bayanan da suka yi sun nuna cewa ai kamar akwai wata manakisa ma da ake so a kulla, wanda ke kuma da ta shafi zaɓen da za a yi na 2023. Kuma wannan manakisa so ake kusan tamkar ma a karya arewacin Najeriya akan abin da shafi sha'anin shugabanci. Duk da cewa mun sai ta kanta wannan ƙungiya, ta wani ɓangaren ma ita kanta gwamnati tana kallon ta kamar tamkar ma 'yar adawa ce, saboda sau tari ba ta fitowa da wasu abubuwa wato wanda ya shafi wani gwamnati za a ce gwamnati ta yi wani abu mai kyau, ko kuma kai dai kusan duk abubuwa ne wanda ake ganin cewa gwamnati ta yi ba daidai ba. Ya kallaci wannan abu?
To ni abin da na fahimta, ita kamar tabbas wannan ƙungiya ta dattawan Arewa ta zama kamar 'yar adawa, amma ita watakila fahimtar ta shine abin da na fahimta, wato ita tana kallon cewa idan gwamnati ta yi daidai, dama da an zaɓe ki ne don ke daidai, so me yasa sai an yaba miki?
ba ki expecting a yaba miki ko a ce wani abu. Amma in kika yi kuskure, sai an faɗa an ce kin yi kuskure, ki dawo ki daidai. Kamar wannan matsayar wannan ƙungiyar ta ɗauka, domin zai wahala ka ci gwamnati ta yi wani abin kirki an samu wannan ƙungiyar ta fito ta ce a yanzu wannan abu ya yi kyau, ya yi kyau. In kuma ka ɗauki maganar a cewa ko ana so a yi wa Arewa wata manakisa ne, babu mamaki zai iya yiwa hakan ne.
Musamman ganin cewa zaɓe na tafe.
Kwarai da gaske, tunda zaɓen 2023 ya taho kuma abin ya fara da wuri. Za ka yi ta jin maganganu, ka ji an yi kaza, an yi kaza, abubuwa suna ta faruwa, duk ba za su iya, watakila suna da nasaba da wannan zaɓen. Hatta abin da yake faruwa a Benue, gwamna ya fita a guje, an kai masa hari, an yi kaza, duk wasu na ganin yana da alaƙa da zaɓen 2003. Saboda idan ka kalli maganganun, za ka ga wasu irin maganganu ne waɗanda an ce an kai wa gwamna hari, babu inda aka ga wanda aka kashe ko aka harba ko wata mota da aka a ga bullet a jikinta ko wani, ba wani hoto da ya nuna haka. Sannan gwamna mai wannan shekarun ya yi gudun kilomita 1.5, kuma bayan ɗan wani lokaci har ya zo ya press conference da lafiyarsa kalau. Abubuwan suna da buƙatar, suna da ban mamaki.
To duk da cewa mun san wannan kalaman nasu ya zo daidai lokacin da aka samu wannan matsala ta wannan harin da aka yi wa gwamna Samuel Ortom na jihar Benue, wanda yake wannan harin da ya kusan ya karaɗe kusan ko ina a ƙasa, ya sa na ga hatta takwarorin shi gwamnoni na arewacin Najeriya da ma na ƙasa kusan duk sun fito suna ta kumfar baki, har ma ita kanta ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ce za ta tallafa wa jami'an tsaro ta kowace hanya, walau dai duk wani tallafin da ya kamata da haɗin kai domin a ga cewa an shawo kan wannan matsaloli na ta'addanci a ƙasa. To kusan shi ma hatta shi kan shugaban ƙasa ya fito ya yi kira da aje a yi cikakken bincike na ƙwaƙwaf domin a gano su wane ne masu da hannu akan wannan harin da aka yi wa shi gwamnan jihar Benue, domin a ga cewa lallai an yi musu hukuncin da ya kamata kamar yadda ita kanta dokar ƙasa ta da ya kallaci wannan abu.
Wato gaskiyar magana, da na duba bayanan da shugaban ƙasa ya yi a press release ɗin da suka bayar wacce Garba Shehu ya sa hannu, wato kusan abubuwan da suke ya kamata a ce an faɗa ɗin su aka faɗa. Kaga na farko ya ce a cire siyasa a cikin binciken. Na biyu ya ce a yi shi a fayyace, a buɗe, kada a yi nuku-nuku a ciki. To kaga waɗannan abubuwan inda za su faru a yi su, da za su taimaka kamar tambayoyin da na ya ɗazu na cewa ya me gaskiya abin da ya faru kuma ya abin yake, za su fito a ciki. Lalle akwai buƙata a yi bincike mai zurfi a cikin al'amarin nan, saboda wallahi ni dai da na kalli abubuwan na ɗan abin an ce domin bayaninsa cewa yi lokacin ana harbe-harbe tsakanin jami'ansa da 'yan bindiga shine ya faki ido ya ranta a cikin nakari, shine ya tsere a yi wannan gudun. To babu wani, ban ga, na duba na duba, ba wani hoto da na gani wanda ya nuna harbin bindiga ko a jikin mota ko a jikin bishiya ko kuma a ce an jiwa wani rauni ko wani a makamancin wannan, duk babu. Saboda haka gaskiya bincike yana da muhimmanci, domin 'yan siyasan nan da kake kallon su da yawan suna iya kukulla abubuwa ya zama kamar fim, sai a yi dramatizing ɗin abin, sai ka kasa gane ya gaskiya abin take. To amma aka zo aka yi binciken da ya kamata, za a gane me gaskiya abin da ya faru. A ce mutum mai wannan shekarun ya yi gudun kilomita 1.5 kuma yana gama ya je ya press conference, haba.
To kusan dai
Kuma ka manta ba fa gudu ba ne na irin 'yar sassarfa, gudu ne na ceton rai. So gaskiya binciken da shugaban ƙasa ya ce ya yi, to Allah ya sa kada allura kuma ta tono gar.
To misali, saboda yanzu haka na ga san cewa su gwamnoni sun taso, wasu ma suna ganin cewa me yasa a da su gwamnonin nan ba su fito Tsayin daka sun nuna irin damuwarsu da kan halin da ƙasar take ciki ba, na yawan yadda ake kashe mutane kusan kowane lokaci. Ana kashe wasu, ana zuwa ana kama wasu, ana ɓoye su har sai an biya kusu kuɗaɗen fansa, duk babu wani abu da suka yi. Amma sai wannan abin da ya faru, gaba ɗaya sun fito ca. Sannan kuma ita kanta gwamnati sai take nuna damuwarta. Kana gani yanzu me ya kamata a ce su kansu gwamnatoci da kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta ɗauka ko kuma ta mai da hankali domin al'ummar ƙasa su gane cewa lallai batun samar da tsaron nan da kuma ƙoƙarin yaƙi da ta'addancin nan da gaske ake yi?
To, ni ba na kallon cewa gwamnoni ba su nuna damuwarsu ba, ko kuma ba su fito sun nuna kulawa akan halin da ake ciki ba na matsalar tsaro har sai da aka kai wa ɗan uwansu gwamna hari. Abin da sai dai kawai sai dai ka ce wato approach ɗin da suka ɗauka, matakan da suke ɗauka na yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaron, kowa ba su iya haɗa kansu sun ɗauki mataki guda ɗaya wanda ya dace ba. Misali, idan gwamnatin tarayya ita da take da jami'an tsaro ta fito ta ce ba mu yadda a yi sulhu ba, so muke yi mu kawo ƙarshen su da iko, masu sulhu a bawa sarakuna da malamai da sauran dattawa masu faɗa a ji su je su nemi mutanen nan, tunda an ce an sassan su masu yin garkuwan nan, su je su su sulhu da su, su kuma ja hankalinsu. Amma gwamnati ta ɗau mataki. To da gwamnati, misali gwamnatin central government ta ce ga matakin da take so ta ɗauka, maimakon gwamnonin nan su haɗu gaba ɗaya su mara wasu gwada mara wannan matakin na gwamnatin tarayya baya gaba ɗayansu ta ko'ina a tsaya kan wannan abin, sai ba a samu haka ba. Ta inda gwamnoni suka yi kuskure kenan. Sai wasu suka ji sun ce sun shiga aikin malamai, su sulhu za su, su wa'azi za su, har sai ka ji gwamna ya ɗauki wai ana waya da shi da ɗan ta'adda ne masa nasiha. Kai da kake shugaba, ai harka ce wacce ta shafi malamai wannan da sarakuna waɗanda su ma tun da an riga an ƙwace iko daga hannunsa, amma sarki na dama yaushe zai wannan abu?
To Allah kyauta. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku edita ne na jaridar Leadership a Yau wata ke fita kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
To madalla.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su kawo mana wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki da. Da haka a nan kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.